بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين، إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا، أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
الحمد لله، ما كان من نعمة فمن الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidi Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu arda, inda muka haɗu a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ba dan komai ba sai dan wa'azi na jiha wanda ya haɗu da ƙaramar hukuma. Nasihar da nake so in yi, malamai duk sun yi nasiha, amma akwai ɗan isharar da nake son in wa 'yan uwa iyaye mata da suke cikin wannan wuri, suna da yawa sosai, ko ba su yi kusan yawan mu ba, suna tangal-tangal da mu, suna cikin gidan furof suna sauraren wannan nasiha da ake yi tun farkon farawa har zuwa yanzu. Akan wannan zan yi la'akari sai in ɗan jawo hankalinmu game da kula da haƙoƙokan iyali da kuma kula da amana na 'ya'ya da kuma amana na su mata da yake suna da rauni, kuma Allah zai tambayi mu haƙoƙokan su a tashin alkiyama. Babban matsalar da muke fuskanta a yanzu shine sakin ragwama, wanda Allah ya azama uba ya kula da haƙƙin iyalinsa, sai ya saki ragwama ga waɗanda bai kamata ya sakan ragwama ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkanin ku makiyaya kuke, kuma dukkanin ku za a tambayi ku akan kiwon da aka ba ku. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaba makiyayi ne, za a tambaye shi daga kiwon da aka bashi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Ita ma matar aure mai kiwo ce a cikin gidan mijinta, za a tambaye ta daga kiwon da aka bata. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Mai hidima, dan aike, mai kula da aikin gida, shi ma mai kiwo ne ga dukiyar mai gidansa, shi ma za a tambaye shi daga kiwon da aka bashi. Akwai bid'ar da niga tana yawo a cikin social media, wanda yana da kyau 'yan uwa a yi ƙoƙari a zauna a zanka tattauna matsaloli. Lokacin da za a aurar da ɗiya, a tabbatar da wanda za a bashe ta ga mijin da ya cincimta, ya cika sharaɗin basuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwaju. Idan ya zo muku da kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa, to ku ɗauki diya ku bashi. Abinda annabi ya ce mu diba, mu diba addinin wanda zai auren diyarka, mu diba kuma ɗabi'un wanda zai aure. Ba magana a diba motarsa ko a diba lamba Abuja ko a diba abin da ya sako. Duk wannan kuskure ne. In muka bar wannan hanya, to shi na sa muke ta haɗuwa da matsala. To amma ɗan Najeriya ya canza wannan hadisi, ya mai sai idza atakum man tardawna nerahu wa mautahu. Shi annabi cewa idza atakum man tardawna dinahu, ba cewa nerahu ba wa mautahu, a dinahu wa khulquhu. Waɗannan ɗabi'u sai haga ana ta wahala in za a aure, sai haga mutane sun yi ta wahala wajen aure, kamar wanda zai ɗauko duniya gaba ɗaya ya kawo gidan da zai aure. Wannan musulunci ya tsara aure abuna mai sauƙi, abuna wanda ya kamata a mai da hankali gare shi. Ba dole ba ne in za a aure sai an gayyato rabin garin ga a gayyato mutane, kowa su yi anko. Wani ma in baka wada mai ɗaura auren ka ba, ya kama gaba da kai. Garin Madina wuri ne mai hwaɗi mai tsawo, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama, Jabir dan Abdullahi al-Ansari ya ɗaura aure, annabi na cikin garin Madina, bai ma san an wa Jabir aure, bai san Jabir ya aure ba. Jabir ya zo majalisin manzo Allah yana zaune, sai ya ga wani alama asaru sufura, wani alama wani turare da su suke sanyawa.
Duk wanda aka ga ya sa wannan, to alamun yayi aure. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, Jabir, tazawwajta, kai aure? Qala na'am, ya ce eh. Yace to Jabir, mi ka aura, budurwa ko bazawara? Sai ya ce na auri bazawara ya Rasulullah. Sai ce Jabir, me yasa baka auri budurwa ba? Tula'ibuka wa tula'ibuha wa tudahikuka wa tudahikuha. Ta yi maka wasa, ka yi mata wasa, ta yi maka dariya, ka yi mata dariya. Wannan wani sirri ne, sai ango shi ya sanin dariyar da ake cewa a nan. To amma sai Jabir ya ce, ya Rasulullah, ka san a yaƙin Uhudu an kashe mahaifina a yaƙin Uhudu. Mahaifinsa sunansa Abdullahi. An zo wajen yaƙin Uhudu an haka shi a awwalu man qutila fil ma'araka, wajen hagen yaki shi a farko wanda ya fara shahada. To amma yana da wasici guda biyu da ya ban Jabir. Wasiya ta farko, ana biya ta bashin wusuki 600, ko wani wusuki yana ɗaukar kwano 60 da dabino. Sannan shi na da 'ya'ya guda tara, dukkanin su ƙanana ne budare. Sai kira Jabir ya ce, idan Allah ya kashe ni a wajen yaƙi, ina jin ƙamshin aljanna bayan wannan dutse na Uhud, kuma ina ganin wajen wannan yaƙi ni a farko wanda zai fara shahada. To ina maka wasiya ka kula da 'ya'yana, ga sunan guda tara, dukkanin su budare ne kanana. Jabir ya ce sai ne auro bazawara domin ta kula da maslahar su da yi musu wanka da kula da tarbiyyar su. Sai manzo Allah ya ce, Jabir, ka dace da daidai, Allah ya wa aurenka albarka, je kai walima ko da rago ne. Wannan kun ga ya nuna an ɗaura aure annabi na garin Madina ba a gayyace ba. Balantana a ce wai inda a aure sai an yi wani kwambuye, mutanen da suka ɗauko agwagwa da roba roba a yi ta ɗunguje mutane. Akwai wanda ya yi kariya uku aka kai shi Udun, daidai lokacin angon bai ma sani sai da aka kwana 4. Ran na ango ya haito zaune ana ɗan hira, sai ɗaya aka ce, shin wai kai ka zo ganin wane wane? Sai ce min faru? A ce ɗaura aurenka an dawo. Ya saki hannu ya yi tullu tsulu, mala'iki ya ɗunguje shi. Kaga ango shi shina can shina lalura amarya tai, kai kuma kana nan kana lalurar kariya da raɗaɗi don kana da kare. Abu na biyu, wajen ɗaura aure mu kula da wasu abubuwa da ake yi waɗanda duk bidiyoyi ne. Kawai da an zo bai da aure, ango yana iya zuwa ya zauna ya bi da auren da kai ne, yana iya turo wakili, duk shari'a ta yarda da wannan. Wane ne an mijin wance? Gane ah, kai na ce to na baka diya ta bisa ga sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, kai kaza kai kaza, a sa duk sharadi, a daura mai aure ya tashi kawai. Amma sai yanzu ka zamo in ka biɗi mata sai ka yi shekara kusan 6, ko ciwon kai ta kai sai ka ɗauko waya, hello, ina ban da lafiya. Ita ma kira Allah sai ta shaƙi murya, ta yi mai magana su dududu, shi ko ya ji wani ziza ga kunne ne, sai ka ga duk ya rude, ya hisko mashin ya tahi wajen ganinta. Ka biyo da zabo da kaza, ka ji munafika mayya ba ta da lahiya, wai a biyo da kaza. To wa aza mai ya ci sheki ba a daura aure ba, ba Allah bai aza mai ba. Babban bala'i wanda shi ne gani wanda yake da haɗari shine idan an ɗaura aure waɗannan bidiyoyi. Alhamdulillah, ofis ɗin Hisba na ji shugaba ya sanarwa wancan sati, amma na ga masu hawan social media suna mai maganganu. To su sani maganganun nan da suke yi, su ji tsoron Allah. Abin nan da ya hana a bari bidiyoyi ne, kuma suna jawo da bala'i a cikin gida. Shekaran jiya nake ganin wani ɗalibi a cikin social media shina magana game da wani da ya aure mace, ranar da za a kawo ta da daddare bayan sallar isha'i, wani ya turo masa bidiyon ɗinta guda uku. Bidiyo na farko ya fara kallo, yana kallo sai ya ga matar da an ka ɗora masa aure yanzu hatta shigo gida ne, ita ce ya ga wani matashi na lalata da ita a tsirara. Gashi yanzu amaryar an shigo da ita, an kawo akwatai don an jera komi. Yanzu bayan isha'i ƙarfe 9 zuwa 10 abokai ne za su shigo da shi, shigo su kawo shi. Sai ɗai wani ya turo mai bidiyo, bidiyo uku gaba ɗansu, dukkaninsu zina aka yi da wagga amarya tashi da aka ɗora masa aure. Wani abu ne da ake yi yanzu, shi ne sa nake makarkata ya faɗa muku cewa wai in yarinya za ta aure tana da aboki, wannan abokin sun ɗan daɗe suna soyayya, sai wani ya kasa shi. To in za ta tafi a gidan aure, za ta je wajen abokin nan su yi ban kwana. Ba ban kwana na babaye ba, a ban kwana na lalata. Yana ba malamin labari ya ce babban bakin cikin da ni shiga wanda nake damuwa, a bayan da ni sai mata wannan a bayan, ni buɗe akwatai ni gane ta, ni ƙara kallon ta, wannan a bayan ita ta tuɓe wannan yaro yayi lalata da ita. A baya da ya sa mata cikin kaya, ya ce wallahi duk zuriyar su babu mai komi, ya yi mata duk abin da ya kamata shi yi, amma da ƙarshe wannan rigar da ita ta je matashi ya yi lalata da ita, kuma an haka ta matsayinta tana mata aure gidansa. Yana bi shawara Shin shi yanzu in ya gwada mata ko ya gwada mata bidiyo yanzu guda uku, ko ya gaya ma babanta, shi ya yanayin da aure ne zai kasance? Kun ga irin waɗannan matsaloli wajibi ne idan an yi ƙoƙarin kusan ɗaura aure, kai uba duk abin da kaga kana iya yi, ka yi da kanka. Kakkai da ka ce a na ban miki a tai a yau kaza, a yi kaza, a yi kaza. Akwai wadda ta kai ɗinki, ɗinkin da za ta sawa, wallahi tallahi billahi azim, tana gaya ma wadda muke shiri da ita gidan rediyo, ta ce wallahi wannan ɗinki su uku suka yi su sa ta ciki da wannan leshin sun haka sa ta. Wadda ta kai shi wajen telan, ita ta buga ma tela waya, ta ce telawa ɗinkin da kawa amarya mun kasa sa mata shi. Ya ce ya dariya, ya ce ai na gaya miki in ni ɗinki ni ka sanya shi. Ya koma kamar ɗan daudu saboda hulɗa da mata. Ni na so ta faɗa min kowane na in sa a ɗauko shi. Billahi azim, sai ɗai wai sun ka ɗauke ta an ka tahi da wasu warwaran tuwahi da zuwa, sai ya ɗauko wannan saket ɗin da wannan zane ya ɗaɗɗaura mata, ya ɗunguza ta ga bango, sannan ya sa mata waɗannan tuwahi. To ka dai san wa mata, inda mata ta na farko dai sai na bata kashi sannan in sake ta, ko da ke ba ɗaura aure ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Sheikh Imam Khamis Muhammad Fakon Idi, Allah ya saka maka da alkhairi da wannan faɗakarwa. Ya kamata iyaye su rinka lura da al'amuran ɗiyansu, musamman ma idan aka ce gabanin aurensu, kai tun kafin ma magana aure ta taso, iyaye nauyi ne Allah ya ɗora muku akan 'ya'yanku, maza da mata, ku kula da tarbiyyarsu. Tare da fatan wannan magana da malam ya gabatar, iyaye za su ƙara sa ido. Allah subhanahu wataala ya saka mishi da alkhairi. Kamar yadda malamanmu Professor Galadima muke, kuma alhamdulillah shine ya saukar da mu, za mu ba shi koda 'yan mintoci shi ma ya ɗan ce mana kalimatu ɗayyiba, a kalma mai kyau da zai ɗan gabatar a gurin wannan wa'azi. Idan prof yana kusa, don Allah sai ya zo ya ɗan ce mana wani abu. Allah ya saka da alkhairi. Yau. Ba sai an kira alarama ba. Ba sai an kira
alarama. A ba sai an kira ba, ni ai ban kai can ba tukuna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A taƙaice gaskiya ina ban san irin yadda zan nuna farin ciki na ga irin wannan taron da ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta kawo muna a nan unguwar tamu. Allah ya saka muku da alheri. Wa Allah shi ja jagoran ku, ku ci gaba da yaɗa addinin Musulunci. Abin da zan ce nan shine abu guda nake so in ƙara faɗakarwa zuwa ga ita ƙungiya. Saboda mallamai, in an ce ƙungiyar Izalatu, to ana mallamai, ƙungiyar mallamai ce ta addinin Musulunci. A tun ba yau ba abin yana ɓata mini rai tun kafin Boko Haram. Tun kafin Boko Haram ya yi ƙarfi. Ina lokacin da aka fara kai, ana sakin bama-bamai a Maiduguri, da 'yan ƙunar baƙin wake suna yi, to tun wannan lokacin ina da ra'ayin cewa lalle ya kamata tun abin yana Maiduguri bai iso nan arewacin ta yamma ba, ya kamata a tashi tsaye. Bahaushe ya ce muna makamin musulmi mecece? Addu'a. Ya kamata a dukkan masallatanmu na Juma'a, a lokacin Juma'a, duk abin nan kasidun da mallamai ke basuwa wajen huɗuba da abin nan, ya haɗa da lalle cewa a jawo kan al'umma su ci gaba da addu'a. To gashi har abin ya kawo ma ita ma gwamnati mu ta kasa. To gwamnati ta kasa wadda ita da adda komi da komi na ƙasa baki ɗaya, sojoji, menene, duk ko menene, ita kanta ta kasa. To kai talaka ya za ka yi?
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana in muka shiga cikin damuwa mu koma mawa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu da wani wanda zai yi mana wannan maganin abin da muke ciki in ba Allah ba. Saboda haka kira na ga limamman Juma'a, a ko da yaushe ku ba da ko minti 2 ne, ku nuna ma mutane a tashi tsaye fa, a tashi tsaye da addu'a, a yi azumi, a roƙi Allah. In masallaci guda aka samu mutum 10 suka yi, masallatai nawa a gare mu duk Sokoto, cikin ma Sokoto in particular? To in an samu 10 10, ai kaga za a samu wajen kila 1000 sun yi. To cikin 1000 ɗin nan, insha Allah, Allah zai karɓa. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, kuma a koda yaushe da mu da 'yan kwamitin masallaci, a koda yaushe muna da niyyar taimakawa addini. Irin wannan wa'azi na maza da na mata, a koda yaushe a kira mu, muna da niyya. Kai mu ba ma yadda ba, wata-wata ma in za ku yi ku taho, wallahi muna da niyya.
Allahu akbar.
Za mu taimaka.
Allahu akbar.
Don me? A yanzu da muka shekarunmu, babu abin da za mu ya dace mu fuskanta in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya ga Malam Hamisu. Ban san abin da zan ce maka ba, amma Allah ya saka maka da alheri. Muna godiya ga jama'a Salame, wayanda suka zo kusa da wayanda suka zo nesa. A fatanmu Allah shi mai da kowa gidan lahiya, kuma Allah shi karɓi addu'o'inmu. Allah ka yi mana maganin wanga matsalolin da muka ciki. Mu sani, mu tuna, mu yi amfani da ƙwaƙwalwarmu. Arewa ce ake so a kashe, kuma an kashe. A taƙaice an kashe. Wa zai raya ta? Allah. Mu koma mashi. Allah sa mu dace. Muna godiya kuma muna jiran mu ji cewa za ku sake dawowa. Allah ya sa mu dace.
Jama'a, mu yi kabbara, Allahu akbar. Shin wai ba Salame bace nan ko Mabera ce nan? Kai jama'a, mu ce Allahu akbar. Haba, yanzu na ji magana ta fito. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Prof Galadima ya yi jawabi mai taɓa zuciya. Tsakani ga Allah, jawabin da ya yi, sai dai shi ma kansa mu ce masa Allah ya saka masa da alkhairi. Domin mutum mai shekaru kamar sa, kuma zuciyarsa tana tunanin yi ma Allah aiki, to wannan ba ƙaramin sa'a ba ne gare shi, kuma ba ƙaramin nasara ba ce gare shi da sauran 'yan kwamitinsa. Prof, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma insha Allah, tunda muna tare da Malam Hamisu da Dr. Murtala Hanafi, kuma shugaban malamai ya ji jawabinka, to insha Allah za ka ji sako daga gare su. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Jama'a, ku yi haƙuri. Ana cewa laifin daɗi